Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
فعقروها فقال تمتعوا في داركم 3 أيام، ذلك وعد غير مكذوب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فعقروها وقال تمتعوا في ديركم 3 أيام ذلك وعد غير مكذوب. Mutanen Annabi Salihu ake magana su, kafiran Annabi Salihu. To, da suka yi shawaran cewa wannan taguwa tana ba dabbobin su tsoro. A wancan ƙasashe kamar ƙasashen arewa ne, akwai tudu akwai kwari, akwai tudu akwai kwari. Idan rani ya yi a tudu take kiwo. Idan da rani da damana a tudu take kiwo, lokacin ɗari kuma da kaka a cikin kwari take kiwo. To duk inda ta koma sai dabbobi su watse saboda girmanta, suna jin tsoronta. Wato akan tatsa wa mutum a gida gida 1,500 nononta kullum. Randa za su sha ruwa, to rannan ba za ta sha ruwa ba sai gobe. Randa za ta sha ruwa, rannan su kuma za su sha ruwa ba sai gobe. Amma za a ba su dama su ɗebi ruwan da suke so tun daga yau, tun da gobe ita za ta sha. Amma za ta ba kowane gida nono, za ta buɗe ƙafarta a zuwa ita ɗiban nonon ne, a ɗiba wajen gida 1,500. To, da dai abin ya dame su, ya ji labarin za su kashe ta, to sai su wallahi in kun taɓa su da wani mummunan abu, kar ku yarda ku taɓa su da wani mummunan abu, in kun taɓa su da wani mummunan abu, to azaba makusaciya za ta same ku. To shi kenan haka ɗin ku sai suka yanke shawara za su kashe ta. Izin ba su ashqaha فقالوا رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوا فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. Sai baya nan sai wani mutum daga cikin mutanen tara da suka haɗa baki, wa kana fil Madinati tis'atu rahtin yufsiduna fil ardi wa la yuslihun. Qalu taqasamu billahi lanubayyitannahu wa ahlihi thumma lanaqulanna liwaliyyihi ma shahidna muhlika ahlihi wa inna lasadiqun. Wa makaru makran wa makarna makran wa hum la yash'urun. Fanzur kayfa kana aqibatu makrihim inna dammarnahum wa qaumahum ajma'in. Suka yi shawaran za su kashe da su tara. To shi wanda ya ɗauki nauyin kashe ta ɗin sunansa Ƙuddaru ibn Salif, to sai ya je kashe ta. Da ya kashe ta, yanzu ya za mu yi mu gaya masa da mu gaya mutanensa? Sai mu ce mu ba mu ganta ba, ba mu ganta ba kawai za mu ce ba mu ganta ba. To da Annabi Salihu ya dawo, yaya ina taguwar Allah? Suka ce ba su ganta ba. Sai wanda suka ce ai sun halaka ta, har ma sun raba naman, sun halaka ta, sun raba naman duk gaba ɗaya. Sai ya ce ina ɗanta? Sai ka ce ɗan ya yi kuka sau uku amma ya faɗa wani dutse ya ɓata. Sai ce to shi kenan, Allah ya ba ku notice na kwana 3 kenan. Wato yau Laraba, wato azaba za ta kuma samun ku, za ku ga fiskokinku sun yi faƙi-faƙi. Gobe Alhamis fiskokinku za su jawur, jibi Juma'a fiskokinku za su baƙi, wayewan gari Asabar za a halaka ku. To shi ne abin da za mu karanta nan gaba.
Fa aqaruha, sai ko suka kashe taguwar Allah din. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam: tamattu'u fi darikum thalathata ayyam. Shikenan sauran rayuwanku na jin daɗin ku na duniya kwana 3 ne. Zalika wa'dun ghairu makzub. Za ku rayu kwana 3 ɗin nan a halaka ku bayan kwana 3, wannan alƙawari ne daga Allah wanda baya tashi. Zalika wa'dun ghairu makzub.
فلما جاء أمرنا نجينا صالحا والذين آمنوا معه برحمة منا ومن خزي يومئذ إن ربك هو القوي العزيز.
فلما جاء أمرنا نجينا صالحا والذين معه برحمة منا ومن خزي يومئذ إن ربك هو القوي العزيز. Yayin da alkawarinmu ya cika lokacin halakar da su, al'amarinmu na halakar da su da ya zo, najjena salihan, sai muka tsirtar da Annabi Salihu, wallazina ma'ahu, da waɗanda suka yi imani tare da shi, muka kiyaye su azaban ranan halakar da waɗannan kafirai, azaban wa min khizi, da kunyata, kunyata wadda za ta samu waɗannan kafirai yau mai izin. Ranan farko fiskokinsu sun yi fatsi-fatsi, ranar Laraba kenan. Ran Alhamis wa yau min hasin mustamir canji nasu kanun ajar nakhlin munqai yau min hasin mustamir, wato ranar Laraba kenan. Ran Alhamis fiskokin suka jawur kamar yadda ya ba su labari. Ran Juma'a fiskokin suka baki kirin, wace garin Asabar sai aka yi musu ihu sai suka halaka, aka halakar da su. Wa min khizy yawma id inna rabbaka, sani Allah Ubangijinka, huwa shine alqawiyyu, mai ƙarfi wanda ba a jayayya da shi, al'azizu, mabuwayi wanda yake ya buwayi komai da komai, mai iko. Mun samu wani abu nan ga shi a hannuna, kun gan shi nan masu talabijin, Alƙur'ani ne nan a hannuna, kun gan shi. Abin mamaki, kafirai suka sa shi a takalmi ana takawa. Ke ji abin da ya dame mun nemi sunan takalmin mun rasa. Shi wannan takalmi an same shi ne ya ƙone a juji a bola. Mu'jizar Alƙur'ani ga shi bai ƙone ba. Kun gan shi ko? Takalmin ya ƙone ne a bola, amma ga Ƙur'ani shi bai ƙone ba. Suna nema su wulakantar da shi, sai dai Allah ya wulakanta su, amma bai wulakantar da shi, kun gan shi. To mun nemi wanda ya samo takalmin, yake lalle ya gan shi a ƙone, amma bai san sunan takalmin ba. To za mu nemi ya kawo takalmin ko za mu ga irinsa, mu san sabonsa yaya yake, don saboda musulmi su kiyaye shi. Wayannan kafirai Allah ya mana maganin su. To menene ya kawo na sa Qur'ani cikin takalmi don a taka? In an taka shi kafirai me za su samu? Shi Qur'ani ko an wulakantar da shi ba zai wulakantu ba. Allah ya kiyaye mu sharrin kafirai. Kun gan shi da Alqur'ani ne, gashi gashi cikakke cikakke gashi a daure, amma a dunduniyar takalmi aka sa shi gashi. Aka takalmin ya tsufa, aka jefar a bola, ya ƙone, ga ƙur'ani ya fito bai ƙone ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Allah bai halakar da kafiran annabi Nuhu, Allah bai halakar da kafiran annabi Hudu, Allah bai halakar da kafiran Annabi Salihu, ya mana maganin waɗannan kafirai masu wasa da addininmu. Waɗannan kafirai masu wasa da addininmu da Allah suke yaƙi, Allah alƙawiyu al'azizu ya mana maganin waɗannan kafirai. To masu musulunta ku zo, Allah ya kiyaye ku. Bismillah. Ina masu shiga musulunci? Kar ku tsare musu ƙofa mana. Ya? Mace ce, to ku gaya musu daga inda take ta haka da ya tsinta. Ta ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abin da kika faɗa a cikin wannan larabci, fassaransa, translation na wannan larabci, kin ce kin tabbata Allah guda ɗaya ne, shi ne Ubangijin komi da komi, shi ya yi sama, ya yi ƙasa, ya yi kowa, ya yi komai, ya yi ki da iyaye, iyaye mu duk gaba ɗaya. Kuma shi ne mai komi, shi ne mai kowa, shi kaɗai ne sarki mai mallakin komi da komi. Kin tabbata wannan, kin ce kin yarda ne Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne, Allah ne ya aiko shi da wannan addini. Kin ce kuma kin tabbata kin yarda Yesu ba ɗan Allah ba ne, bawan Allah ne. Ai ko sarkin wani gari ɗa ɗaya ba zai ishe shi ba, balle Allah, inda zai ƴaƴan ai guda ɗaya ba zai ishe shi ba. Ya ɗa guda ɗaya kawai ya shekara 33 Yahuda wai sun kashe shi kuma a zauna lafiya. Ga Yahuda nan sai dukiya suke samu, yau sun fi kowa kuɗi a duniya su Yahudawan, amma sun kashe ɗan Allah in ji ku, ba in ji waɗancan wanda nake magana da su ba, in ji ki ba. To shi dai Yesu ba ɗan Allah ba ne, bawan Allah ne. Allah ya yi da wani abun mamaki ne. Allah ya yi farkon mutane annabi Adam ba uwa ba uba, ya yi na biyun mutane da uba ba uwa, ita ce Hawwa'u, ya fito da ita jikin namiji. Sannan ya yi annabi Isa a jikin uwa, a jikin mace babu uba. Mu kuma ya yi mu da uwa da uba. Wannan abun mamaki ne na Allah, amma Allah ba uban kowa ba ne, Allah ubangijin kowa ne. Kin ce kin tabbata wannan, kin tabbata ko? Sai ne miki murna kin zama musulma, dukkan musulmin duniya ƴan uwanki ne. Kuma daga yanzu za ki wanka ki soma sallah, kullum akwai sallah biyar. Kuma irin wannan wanka da za ki yanzu, in kina da aure kin kwanta da mijinki, dole sai kin yi irin wannan wanka sannan ki alwala ki sallah. Kuma akwai jini da yake zuwa muku ku mata a cikin kowane wata yawanci. To irin wannan jini in ya zo ba za a yi sallah ba, ba za a kwanta da miji ba, sai ran da ya yanke. Yankewansa ko hanya biyu ne. Waɗansu sukan ga wurin ya bushe ne kawai ba jinin, to ya yanke kenan. Waɗansu suka ga jini ya juye ya zama farin ruwa, to jini ya yanke kenan. Sai an ga ɗayan biyun nan, to sai a yi wanka irin wannan wankan da za a yi yanzu, sai a kama sallah. Haka kuma a kwana da miji. Kuma in an aihu ma haka ne wajen yankewan jini. Wato wannan, kuma za ki kame baki yanzu, ba za ki sha ruwa ba, sai rana ta faɗi ki niyya ki tashi da azumi, za mu ƙarasa wannan watan tare da ke. Allah ba ki dukiya ki yi zakka, Allah ba ki dama ki je ki haji. Duk abin da ba ki wajen musulmi yau babu kyau a wajen ki, kamar cin naman alade, kamar shan giya, kuma duk abin da zama dole akan musulmi kamar sallah biyar kullum ya zama dole akan ki. Muna miki kyakkyawan fata, muna miki murna. Allah ya kiyaye miki addinin ki, ya kiyaye miki imanin ki, tun da ya so ke zaɓe ki, ke ga da ke musulunci. Mene sunan ki na da? Na Ladi ko? Ladi. To menene wani suna kike so a sa miki yanzu na musulmi? Na? Yawwa, uwar gidan manzon Allah, Hadiza. Muna miki murna Hadiza. Ka ɗauko mata wani gidan. Abun ba ɗinka miki ki zanin sallah ko? Hadiza, madalla. Sannan sai ki je musulmi su koya miki yadda za su yi matan musulmi. Allah ya taimake ki. To, Allah da ya mana maganin kafiran annabi Nuhu ya halakar da su, ya mana maganin kafiran annabi Hudu, Adawa ke ne, halakar da su, ya mana maganin kafiran annabi Salihu ya halakar da su. Waɗannan kafirai da suke damun mu suna wulakantar da addinin mu, Qur'anin mu suke sawa cikin takalmai don a taka don wulakanci. Allah ya wulakantar da su, Allah ya halakar da su, ya mana maganin su. Albarka na sallallahu mu kuma Allah ya kiyaye mana imani, ya kiyaye mana addinin mu. Wannan duka Allah yana nuna mana ne don mu gode masa. Mutanen uwar mu ɗaya uban mu ɗaya, ya zaɓa musu hanyar zuwa wuta, mu ya zaɓa mana hanyar bin Allah. Sai mu gode wa Allah. Mu ko Allah ya kiyaye mu sharrin su. Fa qaruwa wa qalu tamattu fi darikum thalathata ayyam. Zalika wa'dun ghairu makdhub. Wannan alƙawari na za ku rayu kwana uku ɗin nan, to shi kenan za ku rayu ɗin kwana uku. Bayan kwana uku Jibril zai zo ya yi muku ihu ku hallaka ku mutu.
فلما جاء
Walamma ja'a amruna najjayna salihan wallazina amanu ma'ahu bi rahmatin minna min khizyi yawma idh inna rabbaka huwal qawiyyul aziz. Lokacin da al'amarinmu ya isa na halakar da su, sai muka tsayar da Annabi Salihu da mutanensa. Kai ma ya Rasulullahi haka za mu yi da kai in lokacin halakar da kafiran Makka ya yi, za mu cire ka daga Makka kai da mutanenka ku koma Madina ku zauna. Makkan ma ba a cikin Makkan za mu halakar da su ba, domin Makka gari ne mai alhurma.
Sai mun ja su mun kai su wani ƙauye can Badar mu halakar da su, mu kama maka 70 mu danka maka a hannunka sai yadda kai da su, mu kashe maka mutum 70 a cikinsu. Daga nan wato ka yi haƙuri yadda ka ji kenan muke yi da annabawa ‘yan uwanka da kafiransu. Najjena Salihu, muka tsiratar da Annabi Salihu, wallazina ma amanu ma bi rahmatin minna wa min khizyi yawma idhin, mun tsiratar da su da rahama daga gare mu, mun tsiratar da su daga jin kunya na ranar jin kunya, ranar saukar wannan azaba, mun tsiratar da Salihu da mutanensa. Inna rabbaka, san Allah Ubangijinka ya Rasulullahi, huwa shine alqawiyyu, mai ƙarfi wanda ba abin da yake rinjayarsa, wanda shine ma yayi komi, yayi wa komi din ƙarfi, al-azizu mabuwayi.
وأخذ الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين.
Wa akhadha allazina zalamu sayhatu fa asbahu fi diyarihim jasimin. Su kuma da me aka halakar da su? Azabar Annabi Nuhu dai, na kafiran Annabi Nuhu dai da ruwa aka halakar da su, kafiran Annabi Hudu da iska aka halakar da su. Su ko waɗannan ya aka yi ne? Tsawa, tsawa aka yi musu ka halaka, irin tsawon nan mai tafiya tare da ruwa ɗin nan. To tsawa aka yi musu sai suka halaka. Fa akhadha allazina zalamu sayhatu, as-sayhatu tsawa, akhadha sai ta kama allazina zalamu, wanda suka yi kafirci, suka yi zalunci ɗin nan, suka yi kafirci, suka kafirce wa Allah da annabinsa Salihu, suka yi zalunci, suka ƙaryata mai gaskiya, suka yi zalunci, suka kashe taguwar Allah, sai tsawa ta kama su. Wa akhadha zalamu sayhatu fa asbahu, sai suka wayi gari fi diyarihim, a gidajensu, jasimina, suna farfade, kowa ya zama gawa ya faɗi ba motsi.
كأن لم يغنوا فيها ألا إن ثمودا كفروا ربهم ألا بعدا لثمود.
Ka'an lam yaghnaw fiha ala inna samudan kafaru rabbahum ala bu'dan li samud. Wato sun zama gawaye a cikin gidajensu, a cikin garinsu. Wato diyar ana faɗin jam'in gidaje da su, ana faɗin jam'in garuruwa da su, ana faɗin ƙasa da su. An ce addiyarul arabiyya, wato ƙasashen Larabawa gaba ɗaya kenan, amma gidajen Larabawa aka ce. Sai suka zama kaman ba su taɓa zama a waɗannan garuruka, a waɗannan gidaje ba, ka allam ya ganau fiha, kaman ba su taɓa zama sun ji daɗi a garurukan ba, sun zama gawaye sun halaka. Annabi Salihu yana kallo yana fito, ina amfanin irin wannan? Ya qaumi laqad ablagtukum risalata rabbi wa nasahtu lakum walakin la tuhibbuna an-nasihin. Yana yawo cikin gawa ya ce to ina amfanin wannan yanzu, ina amfanin wannan, wallahi Allah ya san na gaya muku, na gaya muku irin wannan, to yanzu ina amfanin wannan? Na isar da aikan Ubangiji, na yi muku nasiha, to ina amfanin wannan yanzu? Ala bu'dan li samud, halaka ta tabbata ga waɗannan samudawa kafirai.
ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا سلاما قال سلام فما لبث أن جاء بعجل حنيذ.
فلما جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا سلاما قال سلام فما لبث أن جاء بعجل حنيذ. To mun wuce kissar Annabi Salihu da mutanensa ta ƙare, za mu kawo waɗansu kissoshi guda biyu a haɗe. Kissar Annabi Luɗu ce, to amma za a bi ta gidan Annabi Ibrahim kamun a isa garin Annabi Luɗu ɗin. Annabi Ibrahim watakila a lokacin yana Falasɗin ne, domin tun da aka ce tsakanin garin da suka tashi su mala'ikun da suka je bakunta gidansa, abin da suka ci duka mil 48 ne suka je garin Annabi Luɗu. To sun mai da kan, an mai da su lokacin ne samari, wato da mala'iku da aljanu da shaidanu, su dukkan halitta in sun ga dama sai su juya su zama ita halittar. Kamar yadda ɗan adam ya shiga ya sako kot ya fito, ya sake shiga ya shigo jamfa, ya sake shigowa ya shigo malum malum, ya sake shigowa ya shigo kufta, duk yadda ya ga dama zai canja rigunansa shi ɗan adam. To haka su ma mala'iku da aljannu Da shaidanu duk abin da suka dama za su mai da kansu, suna iya mai da kansu dabba, su mai da kansu mutum, su mai da kansu maciji, su mai da kansu wani abu dai wanda duk abin da suka dama suna iya ɗauka su mai da kansu shi, su surantu da shi, tun da yake ba su da jikin da ake gani, su samu abin da za su ƙullo wa mutane. Saboda haka ne za a kawo kissar Annabi Ludu, amma sai an hada da ta Annabi Ibrahim. Walamma ja'at rusuluna Ibrahim bil bushra qalu salama qala salam fama labisa an ja'a bi ijlin hanif. Kissar yadda take, mutanen Annabi Ludu suna ta kafirci. Kafircin da suke yi, su maza suke dannewa su yi liwaɗi da su, kafircin su kenan, kuma a fili, ba wai sai an shiga ɗaki ba, kamar yadda mutanen Annabi Nuhu su mata suke dannewa amma gaban jama'a ba sa ɓuya. To amma mutanen Annabi Ludu su mazaje suke dannewa a gaban jama'a su yi liwaɗi da su, kuma suna takaran abubuwa masu muni kamar tusa, suna yin fashi da makami, duk abubuwa marasa kyau dai mutanen Annabi Ludu suna yin sa. To da abin ya damu, ya damu, ya damu, yayi wa Annabi Ludu yawa, yayi ƙaran abin, to sai Allah ya yi nufin zai halakar da waɗannan kafirai. Kazzabat qawmu Lutin lil mursalin iz qala akhuhum Lutun la tattaqun inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa ati'un wa ma as'alukum alayhi min ajr in ajriya illa ala rabbil alamin atatuna adh-dhukrana min al-alamin wa tadharuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum bal antum qawmun aadun قالوا لئن لم تنته يا لوط لتكونن من المخرجين قال إني لعملكم من القالين رب نجني وأهلي مما يعملون فنجيناه. Yayi wa'azi, yayi wa'azi, yayi wa'azin, wa'azin bai yi ba, sai ce Allah ina roƙonka ka kiyaye ni da ni da mutane na daga sharrin waɗannan mutane. To sai Allah ya karɓi addu'a. Da Allah ya karɓi addu'a sai ya turo waɗansu samari kyawawa, ashe mala'iku ne. Kamar yadda masu neman mata dai in sun ga karuwai kyawawa to shikenan tarko ya zo. To haka su waɗannan da an ga samari kyawawa to tarko ya zo. Mala'iku ne suka zo a cikin surar samari kyawawa, suka fara zuwa gidan Annabi Ibrahim. Suka sauka gidan Annabi Ibrahim da ganin su maraba da maraba maraba, gashi da son baki. Sheikh alladhi sanna al-qira wa assasa al-mahajij fi umm al-qura, shine mai son baki, yakan fita taryen baki ma daga in ya ji labarin za su zo, balle sun zo, waɗannan sun zo. Da suka zo shikenan ya gaida su, da zuwan sai qalu salaman qala salam, suka ce muna karanta maka gaisuwa, muna isar da gaisuwan mu gare ka. Ya zama mansubi kenan. Qala shi ma ce salam, gaisuwa tabbata gare ku, salamun qawlan min rabbi rahim, gaisuwa tabbata gare ku kuma yadda kuka min gaisuwa. Fa ma labisa an ja'a bi ijlin hanif faraga ila alihi fa ja'a bi ijlin samin فقربه إليهم قال ألا تأكلون فأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف وبشروا بغلام حليم فأقبلت امرأته في سرة فسكر وجهها فقال عجوز عقيم قالوا كذلك قال ربك إنه هو الحكيم العليم. قال فما خطبكم أيها المرسلون قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين لنرسل عليهم حجارة من طين مسومة عند ربك للمسرفين فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين فوجدنا فيها غير بيت من المسلمين وتركنا فيها آية للذين يخافون العذاب الأليم. Da suka zo suka sauka, bai daɗe ba sai ya je ya samo ƙaramin bujumi mai kitse, maza maza ya zo ya gasa bujumin. Suna gasa nama ne, wato rami suke tonawa su sa tsakonkwani a cikin rami, to sai a sa wuta, tsakonkwanin nan sai su yi jawur, to da an zo an zuba nama a kansa yanzu nan sai ya gasu. To maza maza ya haka sai ya gasa musu ɗan maraƙi mai maiko bi ijilin samin, bi ijilin haniz, gashi mai maiko gashi gasashe. Ba a daɗe ba sai ya kawo shi, fama da bisa ba a daɗe ba an ja bi ijilin haniz, sai ya kawo musu wannan ɗan maraƙi gasasshen nan na saukar baƙi. Shikenan sai aje a gabansu, ya matsa kusa, bismillah, bismillah, ala takulun, ba za ku ci ba ne, bismillah ku ci mana. Sai suna kallon junansu, su samari, sai suna kallon junansu, ba wanda ya mika. Falamma ra'aydihim la tasilu ilay nakirahum wa awjasa minhum khifa qalu la takhaf. Da ya duba, ya duba, ya ga dai hannunsu ba sa taɓa abinci, ba sa taɓa nama. To sai yana kallon su, suna kallon junansu.
Sai ce ba za ku ci ba ne, ba za ku ci ba ne. To sai ya gane ashe ba mutane ba ne. Sai ce shin bakin na ko ba mutane ba ne ne? To sai ji tsoro. To dama in Allah ya turo mala'iku cikin sura wata daban ta ɗan adam, bai zo ya yi maganan manzanci ko maganan wani abu ba, to annaba za su ji tsoro ko wata jarraba ce ta zo, kamar yadda aka jarrabi annabi Dawud wajen shari'arsa. To sai ce shin bakin nawa ko ba mutane ba ne? Sai ya ji tsoro ko sun zo halakar da mutanensa ne, ko sun zo su gaya masa wani abu ne wanda hankalinsa baya so. Shi baya jin tsoron wani abin da zai same shi, a'a, yana tunanin mutanensa ne. Domin lokacin da aka ɗaure shi cikin majajjawa, lokacin da ya faɗa da Maruzu aka hura wuta za a jefa cikin wuta, Jibrilu ya zo ya ce baka da wata buƙata ne? Sai ce a'a, ba da buƙata wajenka. Sai ce dama ba wajena ba, wajen Allah. Ce Allah ai yana gani suka ɗaure ni. Ilmuhu bi hali yughni an su'ali, yana gani na tunda ya san abin da nake ciki ba sai na tambaye shi ba. To wannan malaman ma'arifa suna cewa to wai farkon suluki kenan, wato farkon suluki kenan, mutum lokacin da ya zama majzubin nan bai damu da komai ba, da mai kyau da mummuna da komai, shi Allah kawai, bai damu da komai sai Allah shi kadai, bai damu da wata wahala ba. To amma lokacin da yayi ya zama dattijo, ya zama kamilul ma'arifati, ya fita cikin wancan harka na jazbu. Mun ce da jazbunsa iri iri ne. Qala hadha rabbi falamma faraga Allah yuhibbul afilin, qala hadha rabbi falamma qala laylan yahdi rabbi lakun. Duk da yayi maganganun jazbu irin wannan. To da ya wuce nan sai muka ji ya ce rabbana inni askantu min zurriyyati biwadin ghairi zi zar'in inda baytikal muharram ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفي الله من شيء. Yayi ta roƙon Allah, yayi ta roƙon Allah, ga kaza kaza, Allah ina roƙon kaza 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 kaza. To ya hau kamalul ma'rifati kenan. To wannan tunani su annabawa jin tsoron Allah gare su, don shi Allah komi nasa ne, bai damu ba shi Allah, shi komi nasa ne, shine ya halicce su, shine ya ba su annabci. Saboda haka ran da za a yi yaƙin Badar da komi ya tabbata, annabi yayi sallah raka'a biyu na roƙon Allah, Allah waɗannan mutane da kike gani su kadai ne yanzu musulmi a duk duniya gaba ɗaya, ba musulmi sai su. In ka yadda ka halakar da su shikenan masu sallah a duniya sun kare. Abubakar yana ce kar ka ji tsoro ya Rasulullah, Allah ya karɓi addu'an, kar ka ji tsoro. Yace Allah, Allah ina nuna maka mutanen, kar ka halakar da su. To haka annabawa suke da tsoron Allah. Fa aujata fi nafsi khifatan Musa qulna la takhaf innaka antal alim. Annabi Musa kenan. Haka annabi Ibrahim a nan aujata fi nafsi khifatan qulna la takhaf. Sai mala'iku suka ce wa annabi Ibrahim kar ka ji tsoro, kai abin da mu baki ne, mala'iku ne, gaskiya ne. Kamar dai mutum yayi baki ashe bai sani ba ƴan sandan ciki ne, abun ya kai har su ganar da shi mu fa polisai ne. To abin da zai fara cewa lafiya lafiya, kamun su gaya masa abin da ke tafe da su, mu dai polisai ne, aiki muke yi. Sai ce abin da zai fara cewa lafiya. To sai ya ce a da ya ji tsoron nan sai suka ce la takhaf inna ursilna ila qaumi lutin. Mu mala'iku ne, amma azabar da muke ɗauke da ita ba ta nan garin ba ne, ba ta mutanen ka bace, mutanen annabi Lutu za mu halakar. To nan da nan matar tana kaiwa tana kawowa, tana kawo musu abinci, tana kawowa tana kaiwa tana kawo. Daga jin wannan magana za su halakar da mutanen annabi Lutu na sai ta yi murna, ta yi murna, ta yi dariya. Domin annabi Lutu ɗan uwanta ne, kamar yadda yake ɗan uwan annabi Ibrahim ɗin ne shi ma. Ta yi ta yi annabi Lutu nan a dawo da shi ya ƙaura daga Saddum ɗin ya dawo Falasɗin ya zauna da annabi, ta yi ta yi annabi Ibrahim bai ɗauko shi ba. To shi kenan ta ji labari za a halakar da kafirin annabi sai ta yi murna, ta yi dariya. Ta yi murna, ta yi dariya, sai ta ce, sai mala'iku suka ce ke mai dariyan nan albishirinki, mun zo miki da albishir ne za ki aihu. Shi annabi Ibrahim ma sun ce masa wa basharu bi gulamin alim, kai ma albishirinka za ka aihu, mun zo maka da albishir. Ita ma basharu la ta fadahikat fa basharnaha bi Ishaq wa min wara Ishaq Yaqub, mun miki albishir zaki aihu.
Alhali yau shekara 13 kenan da aka yi aihuwa a gidansu, hankalinta a tashe, shekararta wajen 100 ko 101 babu, mijinta shekararsa 120. Sun yi gwagwarmayan wahalar duniya ba irin wadda ba su sha ba na kafiran nan Namaruzu da mutanensa. Allah ya nufe shi da ƙaura, zai ƙaura da ƙasar Babila ɗin zai dawo Falasɗin. Ya biyo ta Misra, sarki ya ƙwace masa matarsa Sarah, ya ƙwace ta saboda kyanta. To sai Allah ya buɗe masa ido, yana gani kaman a gilas take tafiya, duk inda ta je ba ta buya don kada ransa ya ji wani abu. To da ta je inda shi sarkin yake so ya lalata, sai Allah ya kashe masa jiki duk gaba ke da hannunsa baya motsi, kafarsa ba ta motsi. Sai ce kai, ku zo ku ɗauke wannan, ba mutum bace aljana ce, ku ɗauke ta, ba mutum bace aljana ce, ku ɗauke ta, ku ɗauki wannan, ku bata Hajara, na bata kyautan baiwa, maza ta bar min gidana, ta bar min fada na, maza maza. Aka kore ta, aka baita baiwa. Sai Sayyidina Ibrahim ya karɓi Hajara ya yi sadaka da ita. Allah da ikonsa ko sai aka samu Sayyidina Isma'il ta wajenta. Sayyidina Isma'il da aka haife shi kuma sha'aninka da mata, sai kishi ya dawo, ba ta son ganin kuyangar ko kaɗan, ba ta so da ganta, ba ta so da ta gaɗan, hankalinta ya tashi, ba ta so ta gansu duka. To Annabi Ibrahim sai abu ya zame masa, ita wannan mace ‘yar uwarsa ce, sun sha wahala a duk duniya, ba irin wahalar da ba su tare ba, ba ta da kowa sai Allah sai shi. Ita ko wannan kuyangar yanzu ita ma ba ta da kowa sai Allah sai Ibrahim, ba zaman lafiya. Ya zai yi? Yadda zai yi sai ya yadda Allah ya shirya masa, sai ya ɗauke ta da ita da ɗanta ya kai ta daji ya ajiye su, ya bar ƙasar Iraq ɗin, wato ƙasar Sham ɗin inda yake, ya je ya ajiye su can inda za a yi Makka. To ya ɗauki Hajara da ɗanta Ismail ya je ajiye su a Makka. Lokacin wurin daji ne, ba komi, ba kowa, ba ruwa, ba komi, inda Allah yake masa umarni ya maimaita ginin Ka'aba kenan a wurin. To da ya ajiye su da ɗan guzurinsu na abinci na abin sha, sai zai koma, sai uwar yaron ta ce, mai gida nan za ka bar mu inda ba kowa? Sai eh. Allah ne ce kai haka? Ya ce eh, mun yarda, tunda dai Allah ne ce, Allah ba zai tozarta mu ba, je ka abinka. Sai ya koma wajen uwar gida ya ba su. Suna nan abinci ya ƙare, ruwan sha ya ƙare, shine dalilin ta tashi tana gudu ɗin nan, ta gudun nema wa ɗanta ruwan sha, shine ya fito da Safa da Marwa. Kamun ta dawo kuma ɗanta ya girgiza ƙafarsa, Allah ya fitar da ruwa, shine ya zama ruwan Zamzam. To sai da aka shekara 13, yaron yana da shekara 13 sai na Ismail, kamun wannan albishir ya zo wa Ibrahim. To har ya samu ɗaɗin, hankalinsa ya kwanta, amma bai manta ba uwar gida dai ciwonta bai warke ba, ina ma ita ma ta samu aihuwa. To da mala'ikun suka zo suke albishirin ka za ka samu aihuwa, da suka ga magana da shi suka ce ma za su harakar da kafirin Annabi Ludu, ta ji sai ta yi dariya, ta yi murna, alhamdulillah, na gode wa Allah da nuna mana wannan rana ta harakar da wannan kafirai miyagu. Da sai dariya ta yi murna, sai suka ce albishirinki, ga wata murna ma wanda ta fi damunki, za ki aihu, za ki aifi ɗa sunansa Isma'ilu, shi ma sunansa Ishaqu, za ki aifi ɗa sunansa Ishaq. Ishaq da bakin rananci wai mai dariya, shine Ishaq mai dariya. To kuma za ki rayu sai kin ga ɗansa mai suna Yaqub, ɗan Ishaq, shi wannan sunansa Ishaq, ɗansa kuma Yaqub, dukkan su annabawa ne, duk sai kin rayu kin gansu. To daga nan sai hargowa ta tashi, kanar fi sarratin fasakkar wajha fa qala ajuzun aqim, sai hargowa tana marin fiskarta, don Allah ya ku ji mamaki, baki sun ce wai ni tsohuwan nan zan aihu, don Allah ya ku ji mamaki, tana marin fuskanta, wai ni tsohuwan nan in ji bakin nan wai zan aihu, gani na tsufa, ga miji na, wa haza ba ali shaykha inna haza la shay'un ajib. Yau ga mamaki, ga ni tsohuwa, ga miji na tsoho, wai za mu aihu, inna haza la shay'un ajib. Walamma
فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم وأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم لوط.
Falamma ra'a aydihim la tasilu ilayhi nakirahum wa awjasa minhum khifa qalu la takhaf inna ursilna ila qaumi lut. Da dai ya ajiye musu wannan nama a gabansu mai kitsen nan wanda aka gasa shi gashi mai kyau ɗin nan a gabansu, yayyai ala takulun, ala takulun, ba za ku ci ba ne, ba za ku ci ba ne, ya jawo hankalinsu, hannunsu bai kai kan nama ba. Na kiran to sai zuciyarsa ta inkarin su, wa aujisa minhum khifatan, ma sai yasa tsoro a cikin zuciyarsa na waɗannan baki, bakin nan dai ba lafiya ba. Qalu la takhaf, kar ka ji tsoro, inna ursilna ila qaumi lut, mun an aiko mu da azaba ne, amma ba a garinka ba, ba a mutanenka, mutanen kafirin Annabi Ludu ne, za mu je mu halakar da su. Wa basharu bi gulamin halim fa aqbalat imratu fi sarratin fa sakar wajhaha din kenan.
وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب.
امرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب. Lokacin da suke ba da wannan albishir na halakar da kafiran Annabi Ludu, matarsa tana tsaye tana jin abin da ake faɗa. Daga jin labarin za a halakar da kafiran Annabi Ludu, fadahikat, sai ta yi dariya. Daga yin dariyar nan bashar na habi Ishaq, sai muka yi mata albishir za ta samu ɗa sunansa Ishaq mai dariya, kuma za ta rayu ma sai ta ga ɗan ɗanta mai suna Yaqub. Shi ko Yaqubu, abin da aka sa masa Yaqubu, wato Yaqubu ya biyo aqibu Isu. Shi Annabi Ishaq sai ya tashi wani mutum jarumi, annabin Allah mai kishi. Da ya zama mai kishi a shi Annabi Ishaq, to shi kenan sai matarsa ta yi ciki na tagwaye. Da matarsa ta yi ciki na tagwaye, sai ya ji suna kokowa a cikinta. Sai matar tana jin magana, sai ta kawo wajen kunnen mijinta, don Allah ka ji abin da yake ciki na suna kokowa suna magana. Sai ya sa kunnensa, sai ya ji Isu yana cewa, idan ka kuskura ka riga ni fitowa, to zan keta cikin uwarmu, ba zan fita inda ka fita ba. Shikenan. To sai suna kokuwa haka, sai ya zama Annabi Ishaq sai ya ji daɗin wannan magana, namiji mai kishi, haba namiji, ka ji tausayin uwarka mana, haba namiji, ke wallahi in ya riga ni fitowa ni ba zan yarda ba, sai dan keta cikin fita, amma ba zai riga ni fitowa ba. Haba namiji, kai haƙuri mana, kai haƙuri. To kai tun da shi ba zai haƙuri ba, kai Yaqubu dakata ka biyo bayansa, takunu aqibahu, ka biyo bayansa. To shikenan sai aka fito. Da suka fito sai hankalin kullum hankalin uban yana kan Isu, saboda shine ya ɗauki hankalinsa na namiji mai jarumta, mai kishi. Ita kuma uwar gida hankalinta na wajen Yaqubu wanda ya ji tausayinta. Haka aka girma. Da aka girma sai mutuwa ta zo za ta ɗauki Isa, sai ya kira shi Isu ɗin, a zo maka addu'a, ka je ka samo nama rago ko ka yi farauta ko kawo rago mai kama kaza ka gasa ka zo ka yi sadaka, zan maka addu'a irin tamu ta gidan Annabi Ibrahim, ka yi albarka. Shi sai uwar tana ji, maza sai ta raɗa wa Yaƙubu, ka je maza maza ka nemi rago iri kaza iri kaza ka gasa ka zo ka shiga wajen babanka cikin duhu ka ce masa gashi na kawo naman da kace za ka yi min addu'a din. Shikenan sai ya je ya samo shi Yaƙubu, da ya je ya samo, baba na kawo naman da kace in na kawo za ka min addu'a din. Sai ya sha ba ci, a amma ko dai jikin kawan ba jikin Ishaq ba. Yace Allah ya maka albarka, Allah ya sa maka albarkar nan irin ta gidanmu, albarka Annabi Ibrahim, mu Ahlul Baiti. Ya masa addu'a, ya masa addu'a, ya gama. Da ya gama ya tafi, sai ga wannan ya dawo, ce baba na dawo yanzu na kawo, ashe ba kai ne ka zo? Yace wani ya riga ni ba wanda ya riga ka, dakata zo zo, ba wanda ya riga ka zo. Allah ya baka ƴaƴa manya manya, masu mulki, masu hikima, masu ilimi, masu dukiya.
To su ne Yahudawa, Yahudan nan, Nasara, Nasara nan yanzu. Su kuma annaba su ne na wajen Annabi Yaqubu ɗin nan. To, wato gidan Annabi Ibrahim kenan. To, wato wannan abin da yake karantarwa, akwai abubuwa da yawa da wannan wuri yake karantarwa. Na farko dai, Annabi Ibrahim shine shugaban masana Allah. Ashe masana Allah masu dogara da Allah, domin Allah yana cewa duk duniya ba wanda yake da addini mafi kyau kamar wanda ya bi irin addinin Annabi Ibrahim. Wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillahi muhsin wattaba millata Ibrahim hanifa. Ashe addini mai kyau baya hana ai shanu da yawa. Annabi Ibrahim mai shanu ne da yawa. Kaga da yin baki ya ja ɗauko mara iyayenka, yana da shanu da yawa. Kuma kaji yana da mace, kaji kuma yana da ɗa. To kai karkace kai za ka zama wani sufi, ba ruwanka da aure, ba ruwanka da dukiya, ba ruwanka da ko wanda ya fi ka sufanci, arifi, wanda ya fi kowa arifanci, yana da shanu da yawa, yana da mace, yana da ɗa, yana yankawa baki ma bujimi. Ka san wanda yake yanka baki bujimi dai ba shanun nasa ba kaɗan ba ne. To nan an kawo fama labis an ja bi irin hadis, ba a daɗe ba nan da sai ya kawo maraƙi mai maiƙo gashashe. To nan ashe ana son mutumin da zai girmama baƙi, daga zuwan baƙi maza maza ka tashi tsaye ka nema musu abin da za su ci da abin da za su sha da sauri. Fama da bisa, kar ka daɗe in ka yi baƙi, ka gaggauta nema musu abinci kenan. Kuma ana son ka zauna tare da su, ku sa hannu tare, kar ka riƙa daga ido sama, ka riƙa duban wajen inda hannu yake. Falamma ra'aydiyahum, bai ce wujuhahum ko afwahahum ba, bai ce ya ga bakunan su ba sa ci ba, sai ce hannayensu. Kai dai mai gida, idon ka ƙasa ƙasa wajen abinci, wajen hannaye, kar ka dubi sama balle ka ga yadda ake sa loma a baki. Wannan duk ladabin iya zama da baki ne. To ka riƙa duban yadda mutane suke ɗaukan abinci, kar ka dubi yadda suke sawa a baka. In ka ga suna rauni wajen ɗauka, bismillah, ku ci mana, ya kuke wasa da abinci, ku ci mana, a ci mana, ai domin ku aka yi. Ana gaya musu maganganu masu daɗi, kuma ana kulawa da su. Duk wannan Alkur'ani na karantar da mu ne, yana karantar da wannan, yana karantar da wancan. Kuma labisa an ja'a bi ijlin haniz, falamma ra'aytahum la tasilu ilayhi nakirahum wa awjasa minhum khifa, qalu la takhaf inna ursilna ila qaumin Lut wa imra'atuhu qa'imatun faqat fabashsharnaha bi Ishaq wa min wara'i Ishaq Yaqub. Bayan Ishaqa ma za ki samu wani jika, uban annabawa, ƴaƴansa 12 annabawa, jikanki ne wannan.
قالت يا ويلتى أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا إن هذا لشيء عجيب.
قالت يا ويلتى أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا إن هذا لشيء عجيب. Shikenan sai tana marin fuskanta, tana harguwa, tana maganganu. Yanzu ina tsofe tsofe da ni, ina tsofe tsofe da ni, kuce zan aihu, ga mijin nawa fa tsoho ne shi ma, in shekara 120, ni mai shekara 100, 101 babu, a ce zan aihu. Wannan magana akwai mamaki. Inna hadha la shay'un ajib. Wannan magana akwai abun mamaki. Ya wailati a alidu wa ana ajuzun, kaito, kaito, kaiton wannan irin labari. An alidu, shin zan aihu kuwa, wa ana ajuzun, ina tsohuwa, wa haza ba'ali shaykhan, ga mijina kuma tsoho ne, inna haza la shay'un ajib. Wannan abu akwai abin mamaki.
قالوا أتعجبين من أمر الله رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد.
قالوا أتعجبين من أمر الله رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد. Sai mala'iku suka ce mata, a, ai, ko da abun mamaki ne ba dai a wurinki ba, kina matar Annabi Ibrahim, ai kin riga kin sani gidan annabci, babban gida, ai kun san aikin Allah. To yanzu, wa qad khalaqtuka min qablu wa lam taku shay'an. Lokacin da Annabi Zakariya yake cewa ya tsufa, ya za a yi masa albishir zai samu haihuwa, Allah ya ce a gaya masa ai da shi ba komai ba ne aka halicce shi, balle tsoho ya aihu. Allah da yake ɗaukan abin da ba komai ba ne, ruwan mani ma mai da shi mutum, balle ɗaukan wani Balle mai da tsoho ya aihu ko tsohuwa ta aihu, za ka shiga musulunci. To alhamdulillah, kai haka. Ki la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abinda ka faɗa translation wannan larabci kace tun daga zuciyarka ka yarda har bakinka Allah shi kadai ne, shi ɗaya, shi yayi sama, shi yayi ƙasa, shi yayi komi, yayi kowa, kuma shine mai komi, shi ke mulkin komi da komai, kuma shi ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi Muhammad ɗin nan bawansa ne, manzonsa ne. Kace ka yarda, kace ka tabbata Yesu ba dan Allah ba ne, Annabi Isa kenan ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne, wani abun mamaki ne na Allah wanda Allah ya halicce shi da uwa kurun babu uba, kamar yadda ya halicci Annabi Adam ba uwa ba uban ma gaba ɗaya, ya halicci Hawwa'u ba uwa, haka ya halicce mu muna da uwa muna da uba, shi ko Yesu yana da uwa ba shi da uba. Yadda Allah yake kera kowane jinjiri a cikin uwarsa, matar ba mijinta ne yake kera mata ɗanta a cikinta ba, ba shi ke sa rai ba. To haka Allah ya kera Annabi Isa a cikin wannan, a cikin Maryam, ya jefa rai, ruhu mai tsarki, ta haife shi ba uba. Shi Annabi Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne. Ka yarda ko? Alhamdulillah, ka ce alhamdulillah. Ka zama musulmi kenan yau. Ya duk musulmin duniya ɗan uwanka ne, muna maka murna. Kaji abin da ya zama dole akan musulmi duka ya zama dole akan ka. Akwai sallah guda biyar kullum, zaka je kai wanka, a koya maka yadda za ka yi wanka, za ka yi sallah. Kuma sallan nan kullum sau biyar ake yi, kuma za a koya maka duk yadda za ka yi. A wankan da za ka yanzu nan, in kai aure ka kwanta da matarka, dole sai ka iya wannan irin wanka sannan ka yi sallah. Kuma in ka samu dukiya za ka fidda zakka, ba za ka sha ruwa ba sai rana ta faɗi. Za mu ƙarasa wannan azumi tare daga insha Allah. Kuma Allah ya baka dama ka je kai haji. Ko duk abin da ba shi da kyau wajen musulmi, kuma cin naman alade da shan giya da sauransu, duk ba za ka yi ba saboda ka zama musulmi. Menene former name naka? Sunan Kanada? Na? Giwali. To yanzu wani suna kake so na musulmi? Muhammadu Sani. Ina da Muhammadu Sani, muna maka murna da Muhammadu Sani. Kaji ko? Ka je a koya maka yadda zaka musu, ba shi abun yin riga. Gashi gashi, ka je ka dinka riga da wannan kai sallah, kaji? Allah ya albarka. Wa min wara Ishaqa Yaqub qala ya waylati alidu wa ana ajuzun wa hadha ba'li shaykha inna hadha la shay'un ajib. Qalu, sai mala'iku suka ce mata asta'jabina min amrillah, ai ba irin ki ne zai yi mamakin irin wannan ba, kina matar Annabi Ibrahim, matar babban gida, gidan annabci, ai ba za ki yi mamakin haka ba. Allah mai ɗaukar wani abun banza ma ya mai da shi mutum, balle yin mutum tsakanin tsoho da tsohuwa, ai ba abun mamaki ba ne. A ta'ajabi ne yanzu kya yi mamakin min amrillah, al'amarin Allah. Rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal baiti, rahamar Allah da albarkatan Allah sun tabbata akan ku mutanen babban gida, gidan Annabi Ibrahimu, gidan su Annabi Muhammadu kenan sallallahu alaihi wasallam. Annabi Ibrahim shine uban annabawa, dukkan annabin da ya zo bayan Annabi Ibrahim to dan Annabi Ibrahim ne. Ƴaƴan Annabi Rasul Allah ya gina ya mai da su annabawan duniya, har Annabi Muhammadu ɗansa ne sallallahu alaihi wasallam. To wannan ba abun mamaki ba ne a wurin ku, ku mutanen babban gida, gidan albarka, gidan annabci. Rahmatullahi barakatuhu alaikum Ahlul Bait, ku a cikin ku za a kawo ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Rahmatullahi barakatuhu alaikum Ahlul Bait. Innahu shi Allah hamidun, abun godewa ne, majidun, mai yawan baiwa ne. Ku gode wa Allah, Allah shi ya ba ku waɗannan darajoji na aihuwan annabawa, kuma shi ne zai ba ku ɗa bayan kun tsufa ɗin.
فلما ذهب عن إبراهيم الروع وجاءته البشرى يجادلنا في قوم لوط.
فلما ذهب عن إبراهيم الروع وجاءته البشرى يجادلنا في قوم لوط. To tsoro dai ya tafi, yanzu murna ta cika zuciya, uwar gida za ta samu aihuwa, shi ma zai samu ɗa na biyu, kuma an masa albishir mai yawa. Tsoro ya tafi, murna ta cika zuciyarsa. Falamma zahaba an Ibrahim ar-ra'u wa ja'atu al-bushra yujadiluna fi qaumi lut. To shikenan na ji, to sai ku mun bayani, ku mun bayani. Suka ce inna muliku ali hadhihi al-qarya inna alaha kanu zalimin. Annabi ya ce inna fiha lutan. Qalu nanu ala man fiha lanunajjannahu wa ahlihi illa imra'atahu kana min al-ghabirin.
Kun ce za ku halakar da garin Annabi Ludu. To yanzu garin da in gari za a samu musulmi 100, za ku halakar da garin duk da musulmin? Ka ce a'a. Idan gari za a samu musulmi 50, za ku halakar da garin duk da musulmin? Ce a'a. In gari za a samu musulmi 20, za ku halakar da garin duk da musulmin? Ce a'a. Har aka dawo kan mutum ɗaya. Inda mutum ɗaya za ku halakar da garin, in kun halakar da shi, shi mutum ɗaya ko meye laifinsa? Su waɗanda an ga laifinsu. Suka ce dakata, mun fi ka sanin abin da yake cikin gari. Inna fiha lutan. Ce to akwai Annabi Lutu a cikin gari. Ce ai mun fi ka sanin abin da yake cikin gari. Inna fiha lutan. Qalu nahnu a'lamu man fiha. Mun fi ka sanin wanda suke cikin garin, ba Lutu kadai ba. Lanunajjiyannahu wa ahlihi. Mun yi alkawari za mu tseratar da Annabi Lutu da matarsa musulma, da jama'arsa musulmi da ƴaƴansa, za mu tseratar da su. Sai dai akwai matarsa kafira, ita kan ba za ta tsira ba. Kana min gabirina, za ta wanzu cikin masu halaka ita kam. Dama Allah ya ga mana, daraballahu masalan lillazina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fa khanatahuma falam yughniya anhuma min Allahi shay'an qila udkhulun nara ma'a dakhilin. Matar Annabi Nuhu kafira da matar Annabi Lutu kafira, dukkan su ƴan wuta ne, tare da su matan manyan mutane ne, matan manyan mutane ne. To wannan jayayya tsakanin Annabi Ibrahim da mala'iku shine Allah yake gaya mana, da tsoro ya tafi, murna ta cika zuciya, kuma sai Annabi Ibrahim ya tsaya yana jayayya da mala'ikunmu, yana yujadiluna fi qaumi Lut. Inna Ibrahima, Allah yana ba mu labari. Bismillah.
إن إبراهيم لحليم أواه منيب.
Inna Ibrahima la halimun awwahun munib. Inna Ibrahima, babban mutum Annabi Ibrahim ɗin nan da kake jin labari, wani mutum ne la halimun, mai yawan haƙuri, mai yawan ilimi, mai yawan lura. In an ce mutum halim, to ya haɗa ilimi da hankali da haƙuri da lura da kowane irin abu na kamala, shine halim. Inna Ibrahima, Annabi Ibrahim kakanka, la halimun, wallahi mutum ne mai yawan ilimi, mai yawan haƙuri, wanda an masa bai ramawa. Awwahun, mai yawan mai da al'amarinsa wajen Allah, kullum al'amarinsa wajen Allah, ce Allah ko oh Allah, kullum sha'aninsa Allah, Allah kawai a zuciyarsa. Awwahun munibun, mai yawan komawa ga Allah, kullum hankalinsa yana wajen Allah. Saboda haka ne jayayya da yake yi da waɗannan mutane, tausayin da aka halicce shi da shi shine ya dame shi, ya za a halakar da waɗannan mutane ko akwai musulmi a cikinsu, yake neman ya kare waɗannan musulmi, ya ji mafitansu, sai da ya ji mafitansu tukun hankalinsa ya kwanta. Haka Allah ya masa kirari, inna Ibrahim la halimun awwahun munib.
يا إبراهيم أعرض عن هذا إنه قد جاء أمر ربك وإنهم آتيهم عذاب غير مردود.
يا إبراهيم أعرض عن هذا إنه قد جاء أمر ربك وإنهم آتيهم عذاب غير مردود. Ya Ibrahim, in ji mala'iku, samarin nan wanda suke mala'iku ne, walau ja'alnahu malakan la ja'alnahu rajulan wa labasna alaihim ma yalbisun. In Allah ya ga dama haka yake yi, sai ga mutane suna yawo cikin mutane amma akwai mala'iku cikin su. Ya Ibrahim a'rid an haza. Ibrahim, wannan jayayyar da kake dukka ajiye ta, ka batta. Duk jayayyar da kake cewa mutum inda mutum kaza za a halakar da gari, inda mutum kaza, duk a bar wannan magana. Maganan azaba dai ta tabbata, ba za a kauda wannan azabar ba, amma mutanen dai musulmin kam za a tsiratar da su. Shi Annabi Ibrahim yana son ne mutanen gabaki ɗaya, kamar yadda ɗansa yake cewa, Annabi Muhammadu kenan ba, yana ce Allahumma ahdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka shiryar da mutane na, ba su sanni ba ne. To shi Ibrahim yana so a dan ja musu kwana ko za su musulunta. Ja maganan dai halaka ta zo ba za a kawar ba. Ka bar wannan magana na jayayya da na saukan azaba, azaba za ta sauka. A'rid an haza innahu qad ja'a amru rabbik. Wato al'amarin Ubangijinka na halakar da waɗannan kafirai ya zo ba canjawa. Innahu qad ja'a amru rabbik wa innahum atihim azabun. Lalle azaba, wata azaba ghairu mardudin, wanda Ba makawa, ba wanda zai juyar da ita a fasa, ta zo ba fasawa. Wato ya zama kenan gaba da an yi yanke, wato jaffar kalam ake cewa irin wannan. To irin wannan lokaci in yayi, ko annabi ne ya roƙo sai a ce dakata. Inda wannan lokaci yayi, to ko annabi ne ya roƙo, Allah yana ce istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Munafikan nan ba kana ce musu gafara ba, kai wato ko da zaka ce musu gafara sau 70 ba zan musu gafara ba. Su Abdullahi ibn Ubayy kenan, saboda tausayin da yake da shi. To irin wannan yana faruwa kuma Allah ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa mutanen nan naka in ba su bar kafircewa zan saukar musu azaba ta sama, min fawqihim wa min tahti arjulihim, zan saukar musu azaba ta sama da ta ƙasa. Annabi na ce Allah ina roƙonka, ina roƙonka, Allah ina roƙonka. To ta ƙasa ce Allah ina roƙonka, ina roƙonka. Ali aw yalbisam shi'an, ko kuma in sa musu sabanin ra'ayi su ta faɗa junansu. Allah ina roƙonka. Yace wannan na riga na zartar. Azaba ta sauka ta sama ta halakar da jama'an annabi dai an ɗauke, ba za a yi wannan ba. Kamar yadda azaba ta sauka akan kafiran annaba da suka wuce, ba za a yi wannan ba. Azaba ta fito ta ƙasa ta janye mutane su halaka ta ƙasa, Allah ba zai wannan ba. Amma abinda ya saura wanda aka roƙa ba a karɓa ba shine saɓanin ra'ayi tsakaninmu. Ni musulmi ne, kai musulmi ne, Allah mu ɗaya, annabin mu ɗaya, Qur'anin mu ɗaya, ƙiblar mu ɗaya, watan mu na Ramadana ɗaya, lokacin hajjin mu ɗaya, wuri ɗaya, amma saɓani ya shiga tsakanin mu. Ba ka so na wai ina yin wani abun da ba ka so, ni ma ba na son ka saboda kana yin wani abun da ba ka so. To wannan irin saɓanin ra'ayin dai shi kam yana nan, shi ke saura yake wahal da mutane tun zamanin da har yanzu kuma har gaba da gobe. Allah ya kiyaye. Sai dai wanda Allah ya ga dama sai ya nuna masa hanyar tsira. Ana cikin jayayya, ana cikin jayayya, sai Allah ya nuna masa hanyar tsira, sai ya wuce ya tsira. Innahum atu azabun ghairu mardud, azaba za ta sauka akan su ba makawa, ba abun, ba wanda zai mai da ita.
ولما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقال هذا يوم عصيب.
ولما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقال هذا يوم عصيب. Manzanninmu sai suka tashi da gidan Annabi Ibrahim da rana, suka ci mil 48 suka isa garin Annabi Ludu. Da suka isa garin Annabi Ludu suka same shi da rana. A wani ƙaulin wasu malamai sun same shi a gonarsa ne, wani ƙauli sun same shi ya ɗauko itace zuwa gida ne, wani ƙauli an samu ‘ya'yansa mata ne a bakin ruwa, a bakin rijiya wurin shayarwa. Suka tambayi yassa, yaya garin nan naku ana saukar da baƙi? Sai yan mata suka ce, wai ai garin nan namu garin banza ne, garin banza ne, garin miyagun, wasu miyagun mutane ne, ba mutumin kirki a garin duk gaba sai dai wannan tsoho. Sai suka nuna babansu ga can, sai dai shi zai saukar da ku. Shikenan sai suka zo, da zuwan su da Annabi Ludu ya gansu kyawawan su, wace a'udhu billahi, a'udhu billahi, ga baki sun zo kuma a sharare za su ji labari, yanzu za su dame ni. Ransa ya ɓaci, ya ɓaci inda zai sa kansa, wato daƙa zar'an, wato ransa ya ɓaci, mutum ransa ya ɓaci shine daƙa zar'an. Wato da farko asalinsa raƙumi in an masa laftu zai riƙa tafiya ne haka saɓi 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 saɓi, amma idan an lafta masa kayan da ya fi ƙarfinsa to ba zai iya ɗaga kafarsa zuwa saɓi guda ba, sai kaɗan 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 saboda nauyin kaya, sai ce yau saɓinsa ya taƙaita, wato an ɗora masa abin da ya fi ƙarfinsa kenan, shine ake saɓinsa ya taƙaita. To sai aka mai da shi wato ɓacin rai, kowa ransa ya ɓaci ransa inda zai sa kansa, ya ce yau saɓinsa ya taƙaita, ya rasa inda zai sa kansa, an ɗora masa abin da fi ƙarfinsa kenan. Fi abihim ransa ya ɓaci da su, wa zaqa bihim zar'an, ransa ya ɓaci da su, ya rasa inda zai sa kansa, hankalinsa ya tashi da ganin waɗannan baƙi. Wai ba baƙin ne baya so ba, abin da zai faru na abin kunya nan gaba ne in sun ji, shine kawai ya dame shi. Shikenan ya ce ai garin nan garin banza ne, mutanen nan kuma za ku shigo kar su ganku. Sai suka shigo gida, sai ya rufe gida. Matarsa maza maza sai ta fita, ta je ta ga ashirarai, ai an yi baki kyawawa a gidanmu.
Sai suka zo a guje, da suka zo sai suka tadda sun ga baki kyawawa amma an rufe ƙofa. Suna ganin dai ga baki kyawawa amma an rufe ƙofa, idan su zai ga bakin amma ba za su iya shiga ba. Shikenan da suka zo za su shiga wajen baki, sai Annabi Ludu na ce, don Allah, don Allah ku koma, don Allah kar ku kunyata ni, wattaqullaha la tukhzuni fi dhayfi, kar ku ji tsoron Allah kar ku kunyata ni cikin baki na, don Allah ku in don Allah ku koma. Kai yau ina ma da ina dangi a garin nan su zo su taimake ni koranku, ina ma da ina da wani dangi mai ƙarfi a garin nan wanda za su zo su taimake ni akan ku, in huta da wannan abin kunya. To shikenan da dai su mala'iku suka ga damuwan Annabi Ludu, ya rasa inda zai sa kansa, ya ce ya Lutu inna rasul rabbik, kar ka damu, faɗa masna a ayunahum fazuqu azabi wa nuzur, kar ka damu, ba mutane ba ne, mu mala'iku ne, dama abin da ya kawo mu kenan. Yaya waɗannan suke? Yace ai mutanen banza ne, mutanen banza ne. Sai ya faɗa sau huɗu, mutanen banza ne, mutanen banza ne, ya musu shaida sau huɗu, wallahi mutanen banza ne, ya musu shaida sau huɗu. To shikenan an tabbatar da rajmu akan su kenan, tunda an musu rantsuwa sau huɗu su mutanen banza ne. To shikenan sai suka zo suka matso, ya ce ba su zo wajen mu, ba su zo wajen mu. Da suka zo sai mala'iku suka hura idon su sai suka makance, faɗa masna a ayunahum fa zuqa azabi wa nuzur. Aka soma da su suka makance, sai suka koma suna ihu, an yi wasu baki masu sihiri a gidan Ludu, kar kowa ya je gidan, kar kowa ya je gidan. Faɗa masna a ayunahum fa zuqa azabi wa nuzur. Shi ya bi mata ga zar'u qala hadha yawmun asir, ce wannan rana mawuyaciyar rana ce, mawuyaciyar rana ce. Sai suka ce ba su zo wajen mu. Da suka zo sai aka hura musu ido suka makance suka koma. To mun shiga kissar kenan, amma za mu ajiye tun da lokaci yayi. Allah ya mana gafara, Allah ya ce mu sharrin masu sharri, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mana gafara, Allah ya jigan mu, Allah ya jigan iyayen mu da iyayen iyayen mu da malaman mu da malaman malaman mu. Allah ya kiyaye mana addinin mu, Allah ya kiyaye mana mutuncin mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya sa mu zauna lafiya. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya jigan magabatan mu, Allah ya jigan musulmi maza da mata rayu da wata dukkan masu neman addu'a wurin mu, Allah ya biya bukatun mu da bukatun.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.